Ya bayin Allah, mu sani cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu da gina masallatai, domin masallaci gidan Allah ne, ɗakin Allah ne a doron ƙasa. Babu wani waje da Allah yake so a doron ƙasa a duniyan nan irin masallatai. Babu kuma wani abu da Allah baya so. Mafi sharrin guri a duniya shine kasuwanni, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana. Allah ya umarce mu mu gina masallatai, mu kuma kula da su, domin ya zama a nan na mu tattara hankalinmu, mu dinga ambatan Allah, muna zikiri, muna tasbihi, muna girmamawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Alkur'ani yana cewa: fi buyutin adhina Allahu an turfa'a wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asali rijal لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب. Allah ya ce akwai wasu mazaje, akwai wasu mutane da suka dage suke zaune a cikin ɗakuna wanda Allah ya yi umarnin a gina su, a ɗaukaka gininsu, domin a dinga ambaton sunansa a ciki. Ana samun mazaje masu imani da za su dinga tasbihi da safe da yamma a cikin wannan masallatai. Kasuwanci da neman kuɗi baya hana su su dinga zikiri, baya hana su tsaye da sallah, baya hana su ba da zakka, domin suna jin tsoron ranar da zukatansu za su juya zuwa gare shi, shine ranar alkiyama, ranar da idandanansu za su kafe su tsaya a gaban Allah, suna kwaɗayin abin da Allah zai sakamta musu da shi na ayyuka na ƙware da zama a cikin masallatai. Suna ƙaunar Allah ya ƙara musu daga cikin falalarsa, domin Allah shi yake azurta wanda ya ga dama ta hanyar da bai sani ba ma. Wayannan mutanen su ne wanda suke raya masallatai sau biyar a kullum, daga safe har zuwa dare. A nan suke sallolinsu guda biyar, suna tsaye da farillan Allah, sallar asbahi, azahar, la'asar, magariba da isha, duk a masallaci suke. Irin wayannan ne Allah yake magana a kansu. Allah ya ce masu zama a masallaci, masu raya masallaci, lallai muminai ne, in ji Ubangiji. Ba wanda yake sabawa ya zo masallaci kowace sallah ya zo yi ta a masallaci sai wanda yake da cikakken imani da Allah, wanda ya yarda akwai ranar lahira, wanda yake ƙaunar rahmar Allah. Domin haka Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani ya ce: inna ma ya'muru masajid Allah, kaɗai masu raya masallatan Ubangiji su ne man amana billah, wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhir, ya yadda cewa akwai wani wuni na ƙarshe, shine ranar lahira, wa aqama as-salah, masu tsaye da sallah, wa ata zakka, masu ba da zakka suna da abin fitarwa, walam yakhsha illa Allah, ba wanda suke roƙo, ba wanda suke jin tsoro, ba wanda suke tattarawa a masallacin nan dan shi sai Ubangiji. Fa'asa ula'ika an yakunu minal muhtadin, tabbas irin wayannan mutanen Allah zai dora su a tafarki madaidaici. Don haka zaka samu musulmi ko yaushe yana shauƙi ya tafi masallaci. Zaka ga zuciyarsa jira take a kira sallah ya tafi masallaci. Duk sanda ya tuna wannan alkawari da Allah ya zai bashi, sai ka ji wato shauƙin masallaci ya kama shi. Kuma duk sanda ya tuna da bishara wadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi wa masu raya masallaci, domin manzon Allah ya faɗa cikin hadisi ingantacce, manzon Allah ce: man gada ila almasjid aw rah a'adda Allahu lahu fil jannati nuzulan kullama gada aw rah. Ko saboda wannan hadisin mutum ya daina wasa ya ce zai sallah a waje, lallai ya tawo masallaci. Manzon Allah ya ce wanda ya yi sammako ya fita da safe ya tafi masallaci, shine sallar asbahi, auraha, ko ya fita da yamma, shine ya tafi sallar azhar, la'asar, magariba, isha, ya je masallaci. Duk wanda yake zuwa masallaci da safe da rana da yamma da daddare, a can yake yin sallah, manzo Allah ya ce a'adda Allahu lahu fil jannati nuzulan, Allah ya tanada masa wani masauki a cikin aljanna duk sanda ya je da safe ko duk sanda ya je da yamma.
Duk sanda ka tafi da safe, Allah ya gina ma wani gida. Ka je sallar asbahi, ka je sallar magariba, ka je sallar isha, duk sanda ka je akwai gidanka. Kaga sallah nawa kake yi? Biyar. In ka tafi masallaci, ka je kai sallah so biyar a masallaci, kana da wato gidaje guda biyar a cikin aljanna. Wani zai ce ai gidan ya masa yawa. Aljanna ta huce tunaninka. Ba yadda muke dan nan za mu shiga aljanna ba. Manzo Allah ya gaya mana yadda tsahon mutum yake, zira'i 60, kamar falwaya haka zaka koma ranar alkiyama. Yace kamun babanku Annabi Adam gundume man mutum, kuma dan shekara 33 da ƙarfinka, ba wanda ya girmi kowa, haka za a shiga aljanna da maza da mata. Allah ya ce uruban atraba, kai kowa kansu tsaye. Sau haka za ka samu wani yana da gida miliyoyi aljanna, duk nasa ne, kuma kowane gida da mace a ciki, kuma naka ne kai kadai, ba kuma mai shiga, ba wanda zai gane ma matarka. Hurun maqsuratun fil khiyam. Saboda haka kullum in ka zo so biyar masallaci, kana da gida a aljanna guda biyar. Wannan bonus ne, kyauta ce daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala, saboda ka zo ka raye masallaci.